Danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu ne zan nuna muku yadda za ku mai da wayarku kamar iPhone, ma'ana wayarku ta Android za ta koma kamar iPhone, kamar yadda muka rubuta a taken bidiyon. Abin da nake so nuna muku kenan. Saboda sau da yawa akwai waɗanda suke da ra'ayin iPhone ɗin, saboda akwai wasu facility wanda suke a jikin iPhone wanda babu a jikin Android. Wasu suna ra'ayin haka. To idan kana da ra'ayin wannan, zan nuna muku yadda za ka yi ka mai da wayarka ta koma kamar iPhone. Amma kafin in nuna muku wannan, idan ka manta baka danna mana subscribe ba, ko kuma wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Da zarar mun ɗora bidiyo za a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma, lalla ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya. Idan kuma kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, wanda shi zai ba da dama idan mun ɗora mu riƙa ansa tambayoyinku domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Abin da za ku yi da farko in kuna so ku mai da wayarku ta koma iPhone, abu ne mai sauƙi. Abin da za ku yi da farko, sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali Play Store kamar haka, sai ku danna ku shiga cikin Play Store ɗinku. Bayan kun shiga cikin Play Store ɗinku, wurin nan da aka rubuta searching, bayan kun shiga Play Store ɗinku, wurin da aka rubuta searching ɗin nan, wurin da aka rubuta searching nan gurin, sai ku zo ku rubuta phone 12 Photon Launcher. Kun gan shi? Sai ku zo ku danna install. Misali kun gani, application ɗin yana da matuƙar amfani, sama da mutum miliyan 10 suke amfani da shi kuka lura da kyau. Idan ka zo ƙasa kuma za ku ga bayanan shi, yadda mutane suke amfani da suka ga abin lalle lalle yayi. Abin da za ku yi kawai shine sai ku zo ku danna installing kamar haka. Kuka danna installing, sai ku ɗan jira shi yayi installing. Kun gani? Haka za ku jira shi. Yana da ba shi da nauyi. A taƙaice dai za mu iya kiran shi 40 MB ne. Sai ku jira shi haka ya gama downloading. Wannan application ɗin shine zai ba ku damar ku ta koma exactly yadda kuka ga iPhone, haka za ta koma tamkar iPhone da kuke amfani da shi. To ya sa mu ga ya dace mu nuna muku shi, za ta koma sabuwa tas kamar iPhone ɗin. To gashi ne yana installing. Kada da ku danna mana alamar subscribe. Idan kuma sabo, idan bidiyon ya burge kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku gaba ɗaya a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya kuma, ku yi mana comment, muna zaman jiran ku. Gashi nan dai yana wannan, ya kusan gamawa. Kun gan shi? Zan rubuta muku sunan akan screen. Phone 12 sunan launcher ɗin wanda za ku yi amfani da shi. Saboda akwai su kala kala. Amma wanda zai baku abin da kuke so 100% shi shine wannan wanda nake nuna muku. Gashi nan yana installing. Kafin ya gama installing, bari ku ga yanda yake. To ya gama installing. Abin da za ku yi na gaba shine ko dai ku kulle wannan ɗinku, ku kulle Play Store ɗin gaba ɗaya, ku koma home page, ko kuma ku buɗe shi daga nan. Idan kuka ga dama za ku buɗe shi daga nan. Yanzu bari mu buɗe shi daga nan ku gani. Sai ku danna open. Kun gani kamar haka? Za ku danna open, za ku jira shi. Gashi nan yana loading. Kun ga a yanda zai zo muku, waɗannan duk fuskan waya ne. Kun gan su? Ga su nan kala kala, sai wanda ka zaɓa shine zai baka background ɗin. Kun gani ko? Kamar haka, duk fuskan waya, wanda ka zaɓa shine zai zauna maka a ciki. Idan ka zaɓa, wanda ka zaɓa shine zai ma irin naka ra'ayin kenan. Kun gani? Yanzu misali bari in zaɓi wannan. Kun gani? To abin da za ku yi na gaba, sai ku zo nan gurin, ga wani tick zai iya zuwa nan da tick nan gurin, zai iya zama kuma babu wani ɗan box, gashi nan, sai ku cike shi.
In bai zo da shi ba, abin da za ku yi na gaba, sai ku rubuta "get start". Nan sai ku ba shi dama, kun ba shi permission kenan. Zai tambaye ku, ya danganta ga wayar da kuke amfani da shi. Kun gani? Zai sake tambayan ku shi, sai ku sake cikewa, ku ba shi dama. Kun gani ko? To, nan gurin sai ku nan ma sai ku ba shi enable a nan. Nan gurin sai ku zo ku kunna wannan. Kun gan shi? Kun ba shi dama. To, me ya kamata ku yi? Modern monetization association, sai ku zo ku danna OK now. Kun gani? In kuka zo, zai ba ku wannan zaɓa. Sai ku zo nan inda sai ku nemi wannan phone 12, iPhone 12 launcher ɗin, sai ku zo ku kunna shi. Notification ne, ma'ana notification, in kuka jawo wannan a sama wanda ake kunna data, to nan ma zai koma kamar na iPhone nan. Sama wasu wayoyin ba su da notification. Nan gurin sai ku zo ku ba da allow. Kun gani ko? To, ma'anan shi kenan. Sannan nan gurin sai ku zo ku cike wannan da akwatin, gashi nan shi ma daga nan gurin. Bayan kun cike shi, shi zai ba da dama ya wannan. Kun gani ko? Sai ku zo ku danna get start. Idan kun danna get start, kun ga yanda yake, haka zai zo muku. Misali, ku lura da kyau. Kun gani? To, kun ga yanzu kan wayan ya koma kamar tamkar iPhone. Kun gani? Komai da komai. Nan gurin zai fito muku wani, sai ku ce ya zama shine default launcher ɗinku na wayar. Nan gurin sai ku danna set as default launcher. To, me ya kamata ku yi? Sai ku zo ku zaɓi nan gurin, sai ku duba launcher a nan gurin. Ku ɗan jira shi. Nan gurin sai ku nemo launcher. GH. Nan gurin sai ku mai da shi default. Kun gani? Nan sai ku danna home screen. Kuka danna home screen ɗin nan, sai ku zo ku danna shi a kan nan. Kun ga zaɓin nan, kun riga kun bashi wannan zaɓin. To, sai ku koma baya. Kun gani? To, shikenan. A duk lokacin da za ku buɗe wayar ku, haka za ku ga ya koma wayar. Kun ga yadda wayar ta koma, ta koma exactly kamar launcher, kamar na iPhone. Duk wani abu da kuka sani na iPhone, yanzu wayar ta koma haka, za ku riƙa amfani. Sannan bari ku ga notification da nake nuna muku wanda wata ba su zuwa shi. Kun gani ko? Idan kuka jawo notification ɗin, gashi nan komai da komai ya koma tamkar kuna amfani da wayar iPhone. To, wannan hanyar za ku bi ku mai da wayar ku ta koma iPhone gaba ɗaya. To, saboda haka idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to da Allah ku yi mana comment, muna sauraron ku. Mun gode.